Premier Radio.
Da yammacin wannan rana ne aka sami wani haɗarin mota akan titin Straight Road, wanda ake tunanin birkin wata mota ne shanye, wanda ya sanadiyar faruwa hakan. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa
Su sun taho daga wancan hannun, an dakatar da su. Wata mota kuma ta taho daga nan, sun taho, su aka ba wa su wannan ɗaya, su wasu tsaya ba, mulkin su ya shanye. Suka ɗauki bambata ta gaba don ka taɓa wannan abu, suka yi sama ta juya upside down. Mota kafin ta kai ƙasa na gefen mai tuƙi sai moto ta window, saboda bai saka belt ɗin shi na mota ba. Ya faɗo kuma ko shi na da gaskiya. Direban aka zaro shi a kai shi nan, iya ta iyo ya kiran sunan abokinsa Halifa Halifa, so iya tunanin kamar ya rasu. To saboda akwai tambayar da hankali ake cewa bai rasu ba, amma yanzu ne da jami'an tsaro sun ɗauke su, sun ɗauke su a ambulance, an kai su asibiti.
Muka zo kan motar, mun samu shi ɗayan wanda ya rasu, motar ta wullo shi, ta wullo shi kuma kansa gaskiya ya fashe sosai, jini ya zuba. Sannan shi kuma ɗan uwan nasa yana ciki, aka bambara silibet ɗin da ya sa muka zaro shi ga jinin shi ne ya burkice kaza da kaza dai. Yana ta iyo yana kiran sunan ɗan uwan, muka ɗauke shi muka kai shi muka ajiye shi, muka riƙe su dai aka kawo yawan ma'aikata.
Ana zargin mutum guda ne mutu sakamakon haɗarin, sai kuma ɗan uwansa da ya jikata. Umar Idris Shu'aibu, Premier Radio.